Malik, Imamul Madina, Imamu Daril Hijra, ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a irin wannan tsari. Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata makwancinsa, da dukkan malamai da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa. Masu shi na wannan ƙungiya, Shehu Ismailu Idris, muna ƙara addu'a Allah ya gafarta masa, ya gafarta wa iyaye da kakanni da malumanmu. Mu'assisi ya yi nasa ya koma ga Allah. Allah ya ba mu ikon karantawa daidai. Muna addu'a ga jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya riƙa masa, ya yi masa kariya, ya taimaki mataimakansa baki ɗaya, masu taimakon wannan aiki da ilimi, malamai masu wa'azi da koyarwa, alaramomi, limamai, ladane, na ibai da kowa da kowa. Allah ya sanya mu a aljanna. Masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da addu'o'in alkhairi, masu taimakawa da shawarwari don ci gaban musulunci. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau muna 15 ga watan Jimadal Ula, 1445 bayan hijira, daidai da 29 ga watan 11, 2023, kamar da ake kadar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wassalam. Yau ya darasinmu na 298. Allah ya ba mu ikon ci gaba. Makon da ya gabata mun yi shimfiɗa da ta shafi wannan babi na wasiya da yake da alaƙa da babin gado. Shi ya sa ma mafi yawan malamai da suke rubutu akan ilimin gado, sai kaga ko daga ƙarshe sun sa babin wasiya a ƙarshen gadon da suka yi. Ma'ana sukan alaƙanta wasiya da gado. Ko da littafi na gado ne kawai, sai ka ga a ƙarshe-ƙarshe mai littafin ya kawo wasiya. Domin ita ko shi gado sai an mutu ake yi. To ita ma wasiya in dai ta bayan raina a yi kaza ne, to fa sai bayan ransan ake la'akari da abin. Ba za a ce bayan in yi ce bayan ransa a yi kaza, a ce ya bayar tun yanzu, ko zai shekara nawa, sai a jira shi sai Allah ya karɓi ransa. Ina fata ana ganewa. To kaga tasirin wasiya mafi yawa bayan mutuwa ne, gado ma bayan mutuwa ne. Mun karanta rukuni na wannan aiki na wasiya. Waɗannan rukunai kuma suna da sharuɗa. Kamar ka ɗauki musilahu, wanda za a yi wa wasiyar, ya zama sananne. Ba za ka yi wasiya ga abin da ba sani ba, ko wanda ba a sani ba. A bincika wannan suna babu shi gaba ɗaya. Ko kuma a siffanta abin da aka yi wa wasiyar. An gane ko? To sannan ya kwazance wato a nan shi musilahu Wanda aka yi wa wasiyar ya kasance ba mai gado ba, la wasiyata liwarithin, ya zama bai kashe wanda ya yi wa masa wasiyar ba. Ma'ana hadisi ya inganta cewa la wasiyata liwarithin, idan mutum yayi wasiya ga mai gado, to ba za a ba shi gadon ba sai magada mahankalta sun yadda dukansu. Sannan idan mutum ya yi wa wani wasiya zai ba shi kaza in ya rasu, in ya rasu ku ba shi kaza, ko ku ba shi gida, ko ku ba shi mota, ko ku ba shi kaza in wannan mutumin ya rasu. A'a, aka yi ta zama, aka yi ta zama, mutum bai rasu ba. Ka san zai gaggauta, shi mai san a mutu ya karɓi wasiya ko? Ya ga mutum bai mutu ba sai ya kashe shi. Kuna ji? To ba za a ba shi wasiyar ba. Wannan ƙiyasi aka yi, kuna ji? Da wanda ya kashe mai gadonsa. Shi la yarithu alqatilu hadisi ne, la yarithu alqatilu, wanda ya kisan kai baya gado. Amma abin da wanda ya yi kisan kai baya gado shine kisan kan ganganci, udwani. Kuna ji jama'a? Kisan kan ganganci udwani, da gangan aka yi kuma ba na shari'a ba. Lokacin da alƙalin musulunci zai ce ya yanke wa wane hukuncin kisa, ai ba kuskure ba ne ko? Da gangan yasa aka yi. Shi ma mai zartar da hukuncin, mai zuwa ko ya killa kan wanda za a kashe, shi ma ai da saninsa ya yi. To idan wannan kisa na haddi ne, to wanda ya yi zai iya gadon wanda aka yi wa. Ana tare da ni kuwa? Sosai sosai. Sannan wanda ya yi kisan kan kuskure, kun san zai biya diya ko? To idan ya biya diya, ba za a ba shi gado na wannan diya ba, amma zai gaji sauran dukiya ta wanda ya kashe. Bari mu maimaita wannan. Bari mai misali mai dan sauƙi, Allah kiyaye mu, Allah tsare mu, ɗa da uba. Sai ɗa ya kashe babansa da kuskure. To ma auliya uddami suka ce ba su yafe ba, saboda haka sai ya biya diya kenan. Ya kawo diya ya bayar. To an ce wanda yayi kisa ba zai gado ba. A nan menene ba zai gada ba? Wannan diyar da ya kawo miliyan nawa yanzu? Wajen 200, wajen miliyan 200. Miliyan 200 nan za a gaje ta banda shi, amma gida da gona da kuɗi na daban can na wannan mutumin da ya kashe za a yi gado har da shi. Ya zauna ko bai zauna ba? Ina fata muna tare. To shi wanda za a yi wa wasiya ya zama ba shi ya kashe mutum ya ce tunda amun wasiya ya ƙi mutuwa kuma sai ya mutu da abani, bari ka gani, to ba za a ba shi ba. Sannan abin da za a yi wasiya da shi, shi ma yana da sharaɗi, ya kasance abin da ake iya mallaka ne. Ana iya mallakar dukiya, kadarori, gidaje, motoci, dabbobi, gonaki da sauransu. Haka ne? Amma ka mallaki ɗanka ne, ka ce in ka mutu ɗanka a baiwa ne, ka ba shi.
Ka mallake shi ne dama bawa ne? Amma in bawa ne za a iya cewa in na mutu ya zama ɗa, mudabbar kenan. Kuna ji? Kuma abin da za a yi wasiya da shi ya zama sanannen abu. Gida gida kaza, na wuri kaza, a gari kaza, a anguwa kaza. Amma na yi wasiya gidana a baiwa wane in na mutu, kuma ba a san gidajen naka kuma da yawa ta ko'ina. Ta wanne? Na wanne gari? Na wace anguwa? Sai an ayyana shi, darul fulaniya aw thawb. Karka ce na yi wasiya a biya da riga ta gawa ne, to rigunanka guda 40 wacce kake nufi? Haka za, sai an ayyana abin. Kuma abin da za a yi wasiya da shi kar ya wuce sulusi, 1/3. Idan aka yi wasiya da abin da ya fi 1/3, to in an zo ba da wasiya 1/3 kawai za a bayar. Don ba a so a bar magada ba wani abu a hannunsu, ga mutuwa, ga rashi, ga damuwa, ga talauci. Abin zai yi yawa ko ba zai yi ba? To haka nan shari'a ta nuna. Sannan musi shi ko mai yin wasiya ɗin, shi ma yana da sharaɗi, ya zama ya mallaki abin da zai yi wasiya da shi. Kar ka yi wasiya da kayan wani. Kamar yadda ba a kyauta da kayan wani, ba a sadaka da kayan wani, ba a sai da kayan wani, ba a sake matar wani sai da izini. Sai dai alƙalin shari'a ko hakamani su suna yi idan sun yi bincike sun gane rabuwar ce mafi alkhairi, su da hakamani, hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, in suka ittifaki za su yi saki, suka yi sakin yayi, kuma ba komai wannan sakin, sai dai sake sabon daura aure in sun yadda, in dai ba na uku ba ne wannan. Haka sake matar wani, matar na ce ya sake ta uku, wace ce? Ce oho, ga tana tafiya. Haka sai da kayan wani, an baka da Allah bari in dawo in yi alwala dawo, kar a sai da komai inda ya san bai sani ba, kawai kafin ya dawo ya sai da wani abu. To duk waɗannan banza, sai dai in mai abin ya tabbatar. Ana ce masa fuduli, alfuduli ɗan karambani. To ɗan karambani duk abin da ya yi sai in mai kaya ya amince. Kun gane jama'a? To sannan shi wanda zai yi wasiya ya zama mumayyiz, mumayyiz yana bambance abubuwa kyawawa da munana, hankali ya shigo amma bai nuna ba. Kun gane ganewa? Shine mumayyiz. Hankalin ya shiga bai nuna ba. Allah sa ana tare da ni. Akwai mangwaro in ya ɗan bura za a iya sha wani, amma an ji daɗinsa sosai kamar wadda aka bashi ya nuna. To haka wanda ya tunkari balaga bai ƙarasa ba, yana gane abubuwa. To dole mai yin wasiya sai ya zama haka, ya zama mai hankali. Kun gane jama'a? Ya zama da yardarsa ya yi wasiyar. Kada wani ya ce in ba ka yi wasiyan nan ba zan maka kaza, in ba haka ba ka yi wasiya. Sai ce to na yi ta kaza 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 kaza, don saboda tsoro, to ba ta yi ba. Kamar sai da kaya ne a tilasta ka sai da kayanka baka so ba, to bai yi ba, ciniki bai yi ba, sai dai in shari'a ce ko hukuma, saboda buƙatar jama'a, buƙatar al'umma, za a faɗaɗa makabarta, za a yi kasuwa, za a yi makaranta, Za a yi hanya, to za a sayi gidanka ko kana so ko baka so, ba sai ka ga dama ba. Amma kuma abin da shari'a ta ce a yi maka, a baka abin da zai isa sayan gida irin naka akalla, a barka da tashi daga wurin, ka rabu da makwabta da ka saba da su, ka je kai sake sabon sabo da wasu makwabta, ko na ƙwarai ko ba su ba. Amma kar a karɓi gidanka ko wata kadara taka saboda buƙatar wani, a sai dai don buƙatar al'umma, kuma sai an baka abin da za ka mai da gurbi. To wannan kaɗan kenan daga cikin sharuɗa da muka faɗa na mai wasiya da ita wasiyar da wanda ake yi wa wasiya da abin da ake wasiya da shi. Allah sa muna tare. Al'amru bil wasiya shine babin ko? حدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما حق امرئ مسلم له شيء يوصى به يبيت ليلتين إلا ووصيته عنده مكتوبة. نعم؟ Ban gane ba. Yusa fihi yabitu laylatayn illa wa wasiyatuhu indahu maktuba. Haka ba? Ba wani mutum musulmi da yake da abin da zai yi wasiya da shi, shay'un shay'un yusa bihi, wannan abin da ake iya yin wasiya da shi, yabitu lailataini, mutumin zai kwana biyu, dare biyu, illa wa wasiyatuhu indahu maktuba, kar yayi haka face wasiyarsa tana nan tare da shi a rubuce. Idan yadda muka karanta akwai wasiya wajiba, mutumin da ake bin sa bashi ya ga alamar rai kwakwai mutu kwakwai, ba wanda ya san wannan bashin sai shi, wajibi yayi wasiya. Wanda aka bashi ajiya ma haka, wanda ake bin sa bashin zakka ko bashin kafara, mun yi da ku cewa shi ma wannan dole ne ya kwana da wasiyarsa don bai san abin da wato rai zai yi ba ko Allah zai yi ba. Kenan idan kuma abuwa na wajibi ba ne, kamar wasiya normal mustahabba, to nan kuma ba tilas ba ne, amma ana so, tunda kaga alamar mutuwa kana da bukatan wasiya, to kai karkai jinkiri. Abinda ake nufi a nan, karkai wasiya jinkiri. Kuma duk lokacin da mutum ya yi wasiya, komai shekarun da ta ɗauka, kamar mutum ya ce in ya rasu a ba da gidansa mamarayu ko ɗaliban ilimi, gida kaza, ana ta jira, ana ta jira, bai rasu da wuri ba. Kuna ji jama'a? Kaga ai waɗanda suka san su za a baiwa suna ta me? Suna jiran ya mutu don me? Don su mallaki wannan gida. To a nan ana so ya gaggauta tabbatar da ita. Ina fata ana ganewa, kar yayi niyyar wasiya ya ƙi faɗa, watakila har ta rai halinsa bai faɗa ba. In ta mustahabbi ce ya rasa mustahabbancin, in ta wajibi ce ya bar wajibi bai yi ba. Allah sa muna tare. Qala Malikun: al'amru al-mujtama'u alayhi indana, al'amarin da aka yi ittifaki a kansa a wurin mu nan Madina, annal Musa idza awsa fi sihhatihi, mai wasiya in yayi wasiya a cikin lafiyarsa, aw fi maradihi, ko cikin rashin lafiyarsa, bi wasiyatin, yayi wasiya, ayi wasiya da lafiya kalau, ayi wasiya da ciwo. A kawai mutum ya ce In Allah ya karɓi rayuwata, a ba da kaza da kaza da kaza mawa ne ko daga kaza. Haka kuma in ya kamu da ciwo ma zai iya yi. Kenan ita wasiya ba sai marar lafiya ba. Fiha itaqatu raqiqin, a cikin wasiyar akwai ba wato ‘yanta bawa, min raqiqihi, daga cikin bayinsa. Raqiqu bawa, raqiqu bayi. A ƙairu tsuntsu, a ƙairu tsuntsaye suna nan da yawa, irinsu irinsu. Muna tare? Daga cikin bayinsa ya yi wasiya da a ‘yanta suwa ne, au ghairu zalika, ko wani wannan, ko gida ne ko gona ce, fa innahu yughayyiru min zalika ma badalahu. To tunda bai riga ya mutu din ba, zai iya canjawa da abin da ya ga dama, ma badalahu, duk abin da ya bayyana gare shi. Yanzu ya ce ya fasa wasiyar gidan nan, ya mai da shi gona. Ina shaidu? Ga su. To ku zo, na fasa, na mai da shi kaza. Yukhayyiru. Ko wani abu ya mai da shi wani abu, na mai rai a mai da shi marar rai, ko abu mai marar rai a mai da shi mai rai. Ma badalahu wa yasna'u min zalika ma sha'a. Kuma nan zai iya aikata abin da ya so ma, tun da bai riga ya mutum ba. Kai zai iya cewa na fasa wasiyar ma. Ita kullin wasiya ba jazim ba ne, ba kaman ciniki ba ne. Akwai aqdul jazim. Na saya ₦1,000, mai kaya ya ce ya sayar maka, to jazim ne. Yanzu dole ne kai mai kaya ka kawo kaya, yanzu dole ne mai kuɗi ya kawo kuɗi. Kawai abin da za a yi kenan. Amma ita wasiya ba jazima ba ce, ba a riga an mutu ba, mai ita yana da iya ko ya canja ko ya fasa. Muna tare ko? Hatta ya muta, inda ba zai canja ba sai in ya riga ya mutu, ba za a canja masa ba. Zan yi kaza, in an yi, in na mutu a yi kaza. Da ya mutu sai wasu suka ce kai, a canja ya zama kaza. A ba za a yi ba. Muna tare? Wa in ahabba an yadraha tilka alwasiyata, idan ya so ya jefar da wasiyar ma, yadrahu yulghiha, ya jefar da wasiya, ma'anansa ya fasa kenan. Wa yubdiluha, ya canja ta in yaso, fa'ala, in yaso ya aikata, an ba shi dama. Illa an yudabbira mamlukan, inda ba za a canja ba, in ya sanya bawan da ya mallaka ya ce anta hurrun an duburin minni, ya ce kai ka zama ɗa daga bayana kenan in ya mutu. To ba dama wasu zo ce a ba zai zama ɗa ba, bawa zai ta zama. A yaki kan wannan ya samu daraja, ba dama a jefar da shi, dole a mai da shi ɗa bayan wannan ya mutu. Muna tare? Fa in dabbara fala sabila ila taghyiri ma dabbara. Idan ya riga ya ce yayi tadbiri, ya ce in na mutu wane ya zama ɗa, to dole ne ba hanya ta canjawa. Wa zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ai ya ce ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusa fihi, babu wani haƙƙi. Ma nafiya, ma ba mausula nafiya ce, saboda haka laisa ma korewa. Ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusa fihi, ba wani mutumin da yake da haƙƙin, musulmin da yake da haƙƙin da ake yin wasiya da shi, yabitu lailataini aw illa wa wasiyatuhu indahu maktuba, face wasiyarsa tare da shi tana nan rubuce. Malam ya ce, a Shehu Zarqani ya ce wannan yana nuna mana muhimmancin rubutu.
Yana nuna mana me muhimmancin rubutu. Kaga wasiya ana so mutum ya rubuta da kansa. In ba zai iya rubutu ba ne zai sa a rubuta masa. Saboda haka ya ce wa wasiyatuhu indahu maktuba. Qala Malikun falau kana al-musi, idan mai wasiya ya zama la yaqdiru ala taghyiri wasiyatihi, ba shi da ikon canjawa saboda yanayinsa, saboda ko baya nan ko kaza, ko shi kadai ba wanda zai fadawa. Wala ma zukira fiha min al'ataqa, ko kuma abin da yake cikin wasiya da aka ambata na yanta bawa. Kana kullu musin, duk mai yin wasiya, qad habasa malahu allazi awsa bihi min al'ataqati wa ghayriha, dole ne ya tsare wannan abin da yayi wasiya da shi na ‘yanta bawa, dole a ‘yanta bawan, babu canjawa, babu fasawa, ba fasawa, ba musanyawa. Kamar ya ce a madadin, ko su ce bayan sa ce a madadin ‘yanta bawan nan mu kawo kuɗi kaza mu bawa wannan bawan ya ci gaba da zama bawa. Babu, ko an kawo misalinsa ba yadda ba a matsayin musaye. Wa qad yusir rajulu fi sihhatihi, mutum yakan iya yin wasiya a cikin lafiyarsa, wa inda safarihi, haka a lokacin tafiya ka iya yin wasiya, kamar yadda a iya karɓar jingina a tafiya, a iya karɓar jingina a zaman gida. Kamar ma ayar da ta zo akan jingina akan maganan tafiya ta yi, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Kuma amma sunna ta tabbatar da cewa ita jingina ana yin ta a tafiya, akan ta ayar ma ta zo za a karɓi bashi ba shaida, ba mai rubutu, a ba da jingina. To sunna ta tabbatar da cewa ana jingina a tafiya, ana jingina a zaman gida. Muna tare? Qala Malikun fal amru indana allazi la ikhtilafa fihi annahu yughayyiru min dhalika ma sha'a ghayra at-tadbir. Ittifaqin malamai a nan Madina, inji Imam Malik rahimahullahu ta'ala, wanda yayi wasiya zai iya canja ta duk yadda ya so, ghayra tadbir, in ba bawan da ya ce in na mutu ka zama ɗa ba. Kenan ba kaman kyauta ba, ba kaman sadaka ba. In kai kyauta ka karɓe, kaman kare yayi ame ya lashe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wanda yayi haka da wanda yayi amai ya lashe. Shi yasa zakkar dabbobi, ko da ka fitar ka bayar, ka ce bari in saya in ba da kuɗin in dawo da su garke, bai yi ba. Ana so in ya tafi ya tafi, Allah ya mayar maka gurbi. Ka san akwai jarabar so irin na dabba da mutum yake mata. Ga wacce ta cancanta a ɗauka a zakka, sa'i ya ce wannan ta cancanta ‘yar kaza ɗin nan mai shekara kaza. Shi kuma sai shaiɗan ya ce masa, kai, wannan ta fi kowace sonta da yake a zuciyarsa. Ya ce to shi ba zai rabu da ita ba, amma a yi dabara mana. Idan ya fitar ya bayar, sai ya ce to nawa ne kudinta? Ya ce a je a yi kudinta a goma sayan dabbobi. Idan an dawo a ce kaza ne kudinta, sai ya bewa waɗanda zai bewa zakkar, ya ba su kuɗi. Allah baya so zakkar kuɗi kuɗi, kamar yadda ba za ka sayi hatsi ka dinga raba mutane ka ce ka yi zakkar kuɗi ba. Amma ai wanne ne ba a so? Amma shari'a ba ta yadda ba. Misali, ka ba mutum 20,000, ya kamata ka ba zakka ko 30, Buhun masara 30,000, ka siyo buhun masaran ka bashi, bai yi ba. Ka bar shi ya saya da kansa, ka bar shi ya saya da kansa. In ya ga dama ya raba kuɗin biyu. Ba ka san abin da ya dame shi ne ma, mai yiwuwa bai biya kuɗin haya ba, za a kore shi daga gidan. A to, ka bashi kuɗinsa. Kuma haka zakar kayan gona, ka ce nawa ake sai da buhun wake ko masarar? Ce to shikenan, wake yanzu dubu kaza. To yanzu ga buhun wake a zakka, amma bari in baka kuɗin buhun waken. Bai yi ba. A ce a shi ba yanzu zai sayar ba, sai ya kwan biyu. Bai yi ba. Jama'a, muna tare? Inda malaman sunnar fiqhun musulunci suka ce a iya sai da wani abu a juya shi da wani abu na zakka, sai dai kamar inda ga mabukata a nesa, ya halatta a ɗau zakka a kai, buƙatar su ta fi taku. Ashaddu hajatan fi baladin ashaddu haja, a kai garin da aka fi buƙata. Sai aka ga in an ɗauki wannan buhuna kuma an ɗauki waɗannan dabbobi a kai su gari kaza, a jiha kaza ko a ƙasa kaza, za a biya kuɗin mota mai ɗimbin yawa, mai kai su ma da wahala da sauransu. Sai a ce shari'a ta yadda a sai da su a nan, a tafi can a sayi wasu a ba da dabbobin. Kaga an mai da su dabbobin ko? Su za a miƙa. Sai dai a ce kuɗin ya ragu yadda yanzu ba zai sai dabbobi ba, to a bai fuƙara wannan kuɗin saboda larura. Muna tare? Sosai sosai. Allah taimake mu. Jawazu wasiyyati as-saghiri wad-da'ifi wal-musabi was-safihi. Halaccin yin wasiya ga yaro ƙarami in ya kai, za mu yi bayani. Wad-da'if, da mai rauni, wal musabi, da wanda ya dan shafu, aka dan shafe shi da ciwon aljani, ko ka ce farfadiya ko nawa mai kama da haka, zai yi lafiya lokaci kaza, lokaci kaza ba zai yi lafiya ba. Wasfihi, haka wawa. Allah ya ce wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Kar ku bai wawaye dukiyoyinku, amwalakum, dukiyoyinku kar ku ba su. Amma wacce dukiya? Wacce Allah ya sanya ta hannunku ku tsaya da duba ta, sai aka kira ta dukiyarku. Kai ma'ankaci, kai ne mai dukiyar yanzu, kar ka bashi sai ya kai lokacin da za a jarraba shi. Wa butulul yatama hatta idza balaghu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalan wa kafa billahi wala tusufu amwalakum, har zuwa ƙarshe. Yace ku jarraba wato wawaye ko yara, duk hukuncin su ɗaya. Ku jarraba su, sun fara hankali kuwa. An baka yara ga dukiya sun gada, to a jarraba su sun fara hankali kafin a ba su dukiya, sai a ba su ɗan kaɗan. A ce gashi, ka je ka yi kasuwar da kake so za ka yi, ga kaza, ka je ka jarraba. Da ya fara ba riba ba uwar kuɗi, a to wannan da sauran. Da ya fara sai ya kawo ‘yan riba kaɗan, to sai a ce a koma, kada ƙara kuɗin, a sake koma a sake gani. Sai aka kawo riba da yawa, sai a ɗan ƙara. Ya kawo ta da yawa, ɗan ƙara. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Idan kun tsinkayo shiriya a gare su, to ku miƙa musu dukiyoyinsu. Kuna ji jama'a? Haka nan za mu yi bayani a wannan babi insha Allah ta'ala na yaro ƙarami da mai rauni Da wawa. Haddathani Malikun an Abdullah ibn Abi Bakr ibn Hazm an abihi anna Amr ibn Sulaym az-Zuraqi akhbarahu annahu qila li Umar ibn al-Khattab, an cewa Umar dan Khattab radiyallahu anhu, inna hahuna ghulaman yafa'an. Hahuna, anan akwai wani yaro, yafa'an, ƙarami, gulaman yafa'an saghiran, yaro ƙarami, lam yahtalim, bai yi mafarki ba ma. Wato fa idza balagha al-atfalu minkum al-huluma falyastadhinu. Idan yara sun kai yin mafarki, sun balaga kenan, to in za su shiga gida su nemi izini. Min Ghassana, shi wannan daga Ghassan yake, wa warithuhu bi Sham, amma magajinsa a Sham yake, wa huwa zu malin, kuma mai dukiya ne, wa laysa lahu huna ha huna illa ibnatu ammin lahu. Anan ba shi da kowa sai ‘yar ɗan baffansa. Kuna ji? Ƙala Umar bin Khattab radiyallahu anhu falyusilaha falyusilaha. To ‘yar baffan nasa yayi mata wasiya mana. Kuna ji? Ba shi da mai gadi, mai gado, sorry, ba shi da mai gado. Yayi wasiya ya bar mata dukiyar kenan, kaga anan zai iya bar mata duka kenan. A cikin bayanin haka siga ta nuna. In an bar sulusi, an ɗau sulusi, an bar sulusani, ina za a kai? Ta mata wasiya kawai. Qal, sai Amru ya ce, fa ausa laha bi malin, sai yayi ko ta yayi mata wasiya da wata dukiya, yuqalu lahu bi'r Jushaymin ko Jushamin, yuqalu lahu bi'ru Jushamin. Wannan dukiyar rijiya ce. Kuna ji? Sai yayi mata wasiya da wannan dukiyar, ana cewa rijiyar rijiya ta Jusham. Qala Amr ibn Sulaym fa bi'a zalika al-malu bi 30,000 dirhamin. Sai aka sayar da wannan rijiyar, dukiyar kenan, da dirhami 30,000. Wa munatu ammihi allati awsalaha hiya ummu Amr ibn Sulaym az-Zuraqi. Wa ibnatu ammihi, wato ‘yar baffan nasa, allati ausa laha, wacce yayi mata wasiya, hiya ummu Amrin, ita ce maman Amru ibn Sulaimin az-Zuraqi, wanda ake cewa az-Zuraqi. Wannan me yake nunawa? Yana nuna ana iya yin wasiya koda da ɗan uwa, koda ga ɗan uwa, ba sai ajnabi ba. Eh, wa hadathani Malik an Yahya ibn Sa'id an Abi Bakr ibn Hazm anna ghulaman min Ghassan hadarathu alwafatu bil Madina. Wannan labarin za a sake maimaita maka ta wata siga daban. Wannan din ne wani mutum daga Ghassan, kabila ce, na'am, wani gulaman min Ghassan hadaratu alwafatu bil Madina wa warithuhu bil Sham, magajinsa a Sham. Fa zukira zalika li Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, aka ambaci hakan ga Umar dan Khattab. Fa qila lahu, sai aka ce masa, inna fulanan yamutu, gawa ne yana magagin mutuwa, ya mutu, alamun mutuwa sun zo. Kuna ji? Afayusi, to ya iya yin wasiya? Faƙala falyusi, yayi wasiya. Ya zauna Kenan in dai mutum hankalin na nan, ko da ya ga alamun mutuwa, akwai wasu cututtuka mafi yawa an san in suka samu mutum, to mafi yawa ba a cika warkewa ba. Aka alamun mutuwa ne waɗannan, amma ko za ka same cikin hankalinsa. Mun gane jama'a? Sai ya ce ya yi wasiya. Ƙala Yahya, ƙala Yahya ibn Sa'idin, ƙala Abubakar ibn, ƙala Abubakar, wa kana al-ghulam ibn 10 sinin aw 12 sanatan. Ina masu wancan littafin da muke karantawa, za ku tuna. Yace kana al-ghulam ibn 10 sinin, 10 sinin aw 12 sanatan. Ko dai ɗan shekara 10 ne ko shekara 12, kaga ƙarami ne kenan. Ƙala, sai ya ce fa ausa bi bi'ri Jushamin, sai yayi wasiya da dukiyar sannan wacce ake ce mata bi'ir Jushamin. Fa ba'aha ahluha bi 30,000 dirhamin, sai masu ita suka sayar da dirhami 30,000. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqul. Imam Yahya ya ce na ji Imam Malik rahimahullahu ta'ala yana cewa al'amru al-mujtama'u alaihi indana, al'amarin da aka yi ittifaki a kansa a wurinmu a Madina, anna da'ifa fi aqlihi, mai raunin hankali, wasafiha, da wawa, wal musaba, da wanda ciwo ya same shi na taɓuwa, alladhi yafiqu ahyanan, wanda zai iya farfadowa a wani lokaci, wani lokaci kuma abin ya kwabe. Tajuzu wasayahum, duk waɗannan wasiyarsu ta halatta matuƙar sun yi a lokacin da hankalin yake nan. Shi sabiyu nan da aka faɗa mumayyiz, mun karanta a ɗazu ko mun yi bayani ɗazu, ba a gairi mumayyiz ban da shi, sai mumayyiz, yaro ne amma mumayyiz. Idza kana ma'ahum min uqulihim ma ya'rifuna ma yusuna bihi, idan har a cikin hankulansu akwai abin da za su gane abin da za su iya yin wasiya da shi. Mana a cikin ƙwaƙwalwa akwai hankalin da zai gane na yi wasiya kaza da abu kaza, ba abu kaza ba, abu kaza. Kwakwalwa za ta yi wannan idrakin. Yayi ana shiru wani lokacin. Fa amma man laysa ma'ahu min aqlihi ma yu'raf ma ya'rifu bidhalika ma yusi kuma yusi bihi, idan kuma a cikin hankalinsa babu wani abu da zai iya gane cewa zai yi wasiya da kaza banda kaza, wa kana maghluban ala aqlihi, kuma an rinjayi hankalinsa, kaga an rinjayi hankalin, fala wasiyata lahu, to babu yin wasiya ga irin wannan. Jama'a mun gane? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Insha Allah ta'ala darasi na gaba, alwasiya fi thuluthi la yata'adda, wasiya ta tsaya a 1/3 na dukiya, ba ta tsallakewa. Na'am, na'am, bismillah.
A wajen karantawa, fa amma man laysa wata ma laysa wa man laysa.
Eh, mutumin ake magana, mutumin da babu wani abu na hankali a kwakwalwarsa. Ai ya zo nan. Mutumin ne ba ma ba mara hankalin ba. Mutumin da babu wani abu na hankali a kwakwalwarsa ba wasiya gare shi. Daidai ne. Akwai wani? Ban ji ba.
Sai ya riga mutuwa? Ai ana gadon wasiya. Ka gane? Yanda idan ana bin ka bashi, sai ko ana bin wani bashi, sai ya mutu, sai ya mutu, ina ƴaƴansu za su biya? Yawwa, to in alheri ne ma, in shi ne yake bin bashi, to idan ya mutu sai an kawo an baiwa magada. Akwai na uku na ƙarshe? To.
Wanda aka ce idan ya kashe wanda zai gada, ba zai gaji diyar da ya biya ba, amma zai gaji dukiyar da ba wannan diyar ba. Kuma ita diya wanda ya kisan ma an ce danginsa ne suke haɗuwa su biya.
Eh.
To nasa wanda ya sa a cikin ne ba zai gada ba?
Duka har na dangin. Kun ji tambayarsa? Ya ce idan an ce idan mutum ya kisan kan kuskure ko na gangancin da aka yafe masa, aka ce an yadda ya biya diya, don ya halatta a yi haka. In mai biyan diyar ya yadda sai ya biya, in kuma bai yadda bai ce shi a kashe shi, shikenan sai a zartar. Idan aka kawo diya kisan kan kuskure, ba akila, tunda kuskure ne akila, kisan kan ganganci ne ya ji da shi, amma kuskure akila, dangi su haɗu, kowa ya kawo nasa karo-karo, yadda in gado ne ya mutu ya bar dukiya kowa zai samu. To yanzu kuma ya yi kisan kai, kowa ya kawo kuɗi a taro a biya. Idan to wannan kuɗin na diya da nasa shi da na saura ko kowa ba zai gada ba, amma sauran dukiya da gonaki da gidaje da sauran mallaka, in an zo raba gado har da shi. To dai dace na ƙarshe da. To kai ne na ƙarshen to. Ashaddu hajatan ba. Alƙaleri. Mutumin ina? Eh. Ina Alƙaleri ma bai hana su ba. Ina can ɗin ma ya ba su. Yawwa, sai ya zo. Yayi?
Sai na nan ya ce, wani tun da ka fi da zakka ka bani sayar min da shi a can.
Eh, ya halatta. Ka bashi. Sai ya mai da kai wakili. Ya ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, amma buhun masarar kafin ya zo Gombe zai ci kuɗi, sayar mun shi a can ka kawo mun kuɗin. Yayi? Ai wakilci ne wannan, an gama wannan, yanzu kuma wakilci ake yi.